أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف عنها الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta yau ranar Litani a daidai ƙarfe 4 mun zo gidajenku da kuma ma'aikatanku da kuma makarantayyanku, kamar yadda muka yi alkawali, kowane Litani muna da barnamij a kan wanga Annujum Online TV wanda yake hanyan Abokobi. Muka ce ko da yaushe ranar Litani za mu zo mu bayi amfani game da addininmu da kuma rayuwanmu. Amma alkawalin da ya kamata mu ɗauka shine duk wanda ke duban wannan program ya kamata ya like program, sa'an nan kuma ya share. She ka gani ya je nisa, kai ma ka yi sadakatu jariya kenan. Bi ma'ana kai ma ka ji wa'azin ko bayani, she ka doki kuma ka ba ɗan wanka domin ɗan wanka kuma ya ji. Sau shi ka like ka kuma share, domin musulmai mu ‘yan wayen juna ne. Duk alkhairin da kai za ka samu, kana son ɗan wanka kuma ya samu. Kuma wannan yana cikin da'awa. Nin da nake cikin studio nake da'awa, kai ma ka ji kaya da shi, ka gan kai ma ka samu ladan kaman kai ni da kai ke cikin studio. So shi jama'a, ba duban talabishin nan kawai ba, ba jin wa'azin nan kawai ba, duk wanda ke ganin mu yana jin wa'azin shi kuma ya like, shi ya kuma share. Jama'a, kamar yadda muka saba, muka yi muku alkawali kamar insha Allah kowane Litani mun samu maluma daban-daban su zo su yi muna bayani game da addininmu. To yau mu ne muka zo kai Malam Ahmad Abdulrahman Ladan. Yani takin karatunmu yau shine, Balarabe ya ce, Al-Islam wa tamkin bashari. Al-Islam wa tamkin bashari. English ya ce Islam and Human Empowerment. Ka gani, addinin Musulunci ya kawo wannan, yana cikin Kur'aninmu, amma saboda ba mu dokan karatu cikin Kur'aninmu, muna dai karantawa ɗaya ne, ya bari ba mu aka yi matun empowerment, shi muna kallo kamar aikin anna ne. In ka duba, Bature ya ce youth empowerment, ya ce woman empowerment. Amma shin wannan in wani musulmi ya ji ya ce menene? Alhali yana cikin Kur'aninmu. Yau za mu cire shi mu yi karatun shi. Bi ma'ana mutum ka samu tamkini, ka samu wani ƙarfi, ka saya kan kafanka, ka iya ka yi wani abu. Amma mu yanda addininmu ya ba mu yanda za mu tamkinin mutum wanda yake musulmi daban ne da yanda Bature ya kawo nashi. Muka je cikin Kur'an, Suratul Anfal, aya 60, Allah na ce muna, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. To nan nake so mahalli shahid shine kuwan nan, shine Bature ya doki ya mai da shi power. To yaya mu aka hore mu mu empower mutanenmu, al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Farko, power ko ƙarfi ko mutum ya tsaya kan ƙafafuwan shi, na farko shi ne quwwatul aqida na musulunci kenan. Haka nan ya kamata mu empower youth mu, mu empower matanmu kuma. Farko quwwatul aqida, ya zama au quwwatul iman, ya zama imanin mai shi da Allah, aqidan shi da Allah aqida ne kwakwaran aqida, wanda ba wani fitinan da zai zo ya fidda shi kan wannan aqida. Ya zama ya ɗaure da Allah, ya riƙe Allah, ya yarda da Allah. Domin me yasa? Domin aƙida shi ita ce mafarko, mafari, mafiton mai ayyukan kirki. Aƙida ita ce mafarin ayyukan kirki. In ba aƙida, duk aikin da za ka yi duka zai zama banza ne. Saboda shi idan aƙidan mutum ya yi rauni, shi ka kan duk aikin da zai yi saboda Allah duka shi ya zube. Imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannan Allah, imani da littattafan da Allah ya sauko, imani da ranar tashin kiyama, imani da ƙadarin Allah yake alkhairi ne ko ba alkhairi ba. Ta nan ne muke faɗuwa, za ka gan wani bala'i ya sami mutum, ta lokacin ba batun Allah yake yi ba. Allah ya ce, Alif Lam Mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wai alif lam mim, Allah shi ya san abin da yake muradi da alif da lam da mim. Ya ce, ahasiban nasu, shin mutane suna son a bar su haka? An yutraku, a bar su haka, an yaqulu amanna, su dunga ce mu mu'minai ne, mun yi imani da Allah, mun dogara kan Allah, suna son a faɗi haka, mutane su gansu cikin masallatayya, suna azumi, suna zakka, suna hajji, she suna gan kansu kamar sun yi imani. Wahum la yuftanun, ba jarabtansu, ba yi musu test, a gan gwadogwadon imaninsu, a gan ƙarfin imaninsu, a kan tabbatawan imaninsu cikin zukatansu. To lokacin nan ne in Allah ya jarabce ka, ka saya kan Allah, za ka zama kana da aƙida da Allah, imani, taimakakken imani. Saboda farko abin da ya kamata mu ƙarfafa youth mu kenan, shababinmu. Farko abin da ya kamata mu ƙarfafa da shi budurinmu kenan. Quwwatul aqida. Ashe aqida, ka yi imani da Allah, kwakwaron imani, ashe yana cikin power. Saboda shi muka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da Allah ya aiko su, farko imani da shi Allah aka tabbata, imani ya tsaya, sannan aka kawo su sallah da sauransu aka ƙara. Wai an samu labari daga Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, ya ce wata rana suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, she wani mutum ya shigo. Wannan mutum ya sa farin riga, kuma gashinsa baki ne, kuma ba ka gan alama tare da shi kamar ya fito nisa ne ko kusa ne, ba zufa, ba dauda kafan shi. Da wannan mutum ya zo, she ya zo a take gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, she ya zauna, she ya ɗauki hannaye, ya ɗauki gwiwan kafafuwansa, ya jinjina da gwiwan kafan Annabi sallallahu alaihi wasallam, she ya ɗauki hannayensa, wani ƙauli suka ce ya haje kan cinyansa, wasu ƙauli kuma suka ce ya haje kan cinyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko abin da zai tambayi Annabi, ma huwal Islam, me ake ce ma musulunci? She Annabi ya ce, al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'tiya az-zakah Wa tasumu Ramadan wa tahujjul bait. Abin da ake ce ma musulunci shine ka shaida kaman babu wani Allahn da ya cancanci a bautace shi face Allah ɗaya wanda ya halicci sama da ƙasa. Sa'an nan ka shaida kaman annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne ma'aikin Allah. Bayan ka yi wannan, wa tuqima sala, ka sayar da sallah, ka yi sallah salloli biyar na akan lokakansu. Bayan wannan, wa tu'tiyaz zakat, in kana da iko, kana da arziki, ka ba da zakka, ka ba talakoki hakkinsu da ke cikin kudinka. Wa tasumu Ramadan, sa'an nan ka yi azumi watan Ramadan kwana 30 ko 31 babu. Wa tahujjul bait, in kana da arziki ka yi ziyaran gidan Allah Makka, ka yi ziyara, ka yi tawafi da Ka'aba da Safa da Marwa da sauransu. To da wannan annabi ya faɗi wannan, she wannan mutum ya ce sadakt, ka yi gaskiya, bi ma'ana duk abin da ka kwatanta, duk abin da ka karanta, ka gwada shi ne musulunci. Da ƙarshe ya ce mahuwal iman, ya ce menene kuma imani? She annabi ya bashi bayani, ya ce al'iman an tu'mina billah, ka yi imani da Allah, kwakwaran imani, imani wanda yake in kana cikin wadata baka barnatar da shi, imani wanda yake in kana cikin talauci bai fita, imani da in ka yi da dare rana bai fit da shi, kwakwaran imani. An tu'mina billah, ka yi imani da Allah kaman shi ɗaya ne, ka yi imani da Allah kaman shi ke da komanka, ka yi imani da Allah kaman shi zai matar da kai, shi zai rayar da kai, ka yi imani da Allah kaman kowane alkhairi ka samu ya fito ga Allah. Ko me kuma ya same ka na jarabta, ka san Allah ke jarabtanka. Wa mala'ikatihi, ka yi imani da mala'ikun Allah, da wanda Allah ya sa dama da hagunka, da mala'iku waɗanda za su yi maka tambaya cikin kabarinka. Ka yi imani da mala'ika Jibril da Mika'il da sauransu, ka yi imani da su kaman Allah ne ya halce su kuma suna aikin Allah. Wa kutubihi, ka yi imani da littattafan Allah har zuwa babban littafin nan da Allah ya gama komai ciki, shine Kur'anil Karim. Duk abin da Kur'ani ya ce maka yi, ka yi, abin da ya ce maka bari, bari. Wa rusulihi, ka yi imani da manzannan Allah dukkansu har ƙarshe zuwa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me ke gwada kaman ka yi imani da annabi? Shi ne duk abin da annabi ya ce ka yi, ka yi, duk abin da annabi ya hana ka, ka hannu, abin da annabi bai faɗi komai kai ba, an yi shi gaban shi, ya endorse, she ka yi. Amma kai ba ka iya ka kawo hankalinka, ka iya ka zama ka ce ka zo da wani abu da kana kallo wanga in na faɗi shi ya dace ma annabi. Har a ta cikin madahan da aka yi ma annabi, manya-manyan malumma sun zama sun tankade wasu madahohi, suka ce wanga bai dace ma annabi ba. Yabon annabin da aka yi, akwai manya-manyan malumma suka zama suka ce a'a, wanga yabon ga ya ƙetare haddi. Wa an tu'mina bil yawmil akhir, ka yi imani da ranar tashin alkiyama, kaman kiyama ya zo. Amma kullu yaushe in aka yi batun tashin kiyama, sai ga mutum na zama yana ce ma kanshi, yaushe za a yi tashin kiyama? Gani na ci 200 years, har yanzu ba yi kiyama. A'a, ranan da za ka mutu, ranan tashin alkiyamanka kenan. Ana ce ranan ƙarshe. Kaya ka zama har ka rayu 200 years, kana birthday ka, kana sauransu. To ranan da za a ce maka inna lillah wa inna ilaihi raji'un, to.
To ranan kai kiyamanka ya saya kenan. To wurin za ka gane gaskiya ne Annabi ya zo da shi ko ba gaskiya ba ne. Wurin za ka gane Kur'anin nan da Allah ya ba Annabi, da ya hore ka ka yi kaza ka kiya, da ya hane ka kaza kana yi, gaskiya ne ko ƙarya ne. To ranan kuma da na saninka bai amfani. Wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Ka yi imani da kadaran Allah, alkhairinsa ko wanda yake jarabsansa. To wannan shi ake ce ma aqida, imani da Allah. Amma yau saboda yanda wasu suka fahimci ma'anan aqida, sai su ce ku bar batun aqidan nan a yi musulunci. Ai in ba aqida, ba imani da Allah, ba musulunci. Domin akan aqida ake ginan sallah, akan aqida ake ginan zakka, akan aqida ake ginan hajji. Imaninka da Allah shi yasa ka je hajji ko. Saboda shi duk wanda zai ce a bar aqida a yi musulunci, to me shi bai san cikin abin da yake ma sam. Ka yi imani da abin da yake boye, kana jin da kunninka baka taba gani ba. Yau mutum na ya zama ya ce kaman duk abin da aka faɗi na azaban kabari wai karya ne, ba komai, kai ka taba zuwa ka mutu ka gani? Duk abin da ake ce ma aljanna da wannar, wuta da aljanna, mutum musulmi yo yana kira kanshi musulmi, wai ba gaskiya ba ne. Ka ga inda akidanka zai fara rushewa kenan. To waɗannan ake ce imani da Allah, akida, ka ɗaure da Allah, ɗaurewa wanda ba wanda zai ya sunke, kominka ya zama Allah ne. Babu wanda ya fi Allah, ba a tambayan wani, babu wani laya, babu wani guru, babu wani kambu, babu wani malamin tubu, ka dogara ma Allah. To wanda duka yake ce ku bar akida a yi musulunci, to me shi na so ya shiga tubu kenan in wani abu ya same shi. Me shi na so ya ɗaure laya kenan wani abu ya same shi. Me shi na so ya yi kambu kenan wani abu ya same shi. Me shi na so ya je turu kenan wani abu ya same shi. In ka gan duk mutum kana mai wa'azi, power da Allah ya bamu na farko ya zama akidan nan yana ruse shi, to yana so ya yi shirme ne. To wannan shine farko power wanda mutum in ya samu ya dace akan musulunci. Power na biyu da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, shine quwwatul ilm. Bature ya ce maka knowledge is power. Mu duba cikin Kur'aninmu, ba wani annabi da ya zo duniya, sawa'un Annabi Ibrahimu ne, sawa'un Annabi Musa ne, sawa'un Annabi Isa ne wanda ake ce Jesus, ba wanda aka ba littafin da ya fara batun education she Quran. Ilimi, she Bature ya ce maka knowledge is power. Me yasa yau zangonninmu muka koma baya? Lack of knowledge, my people perish. In ba ilimi, to mutane sun hallaka. Saboda shi quwwan na wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, quwwatul ilm. Saboda shi muka gan kaman farkon ayan da za a ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine how to read and write. Suratul Alaq. Muna karanta shi kullum, amma ba mu san amfanin shi ba. Allah ya ce ya aika mala'ika Jibril ya gaya ma Annabi, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam." Ya ce ka karanta da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. Khalaqal insana min alaq. Nan ga science ya zo wurin. Wai Allah ya halce mutum daga jini, daga mani, sperm. Sperm nan kuma in zai fita daga mutum yana fita billions. Sa'an nan sperm nan yana gudu musamman, Ya shiga cikin cikin mace, ma'aifa, lokacin kuma ita kuma ta lay eggs, kwai more than billions yana wurin. She wannan sperm nan, wannan maniyin nan, ba ruwan nan ne maniyi ba, akwai wani abu ciki yana kaman susa. Shi ke gudu, suna gudu ɗewa har suna rigan gato, bi ma'ana suna races ne. She ka gan kaman suna wanga ya wuce wanga ya wuce wanga, suka kai wurin mahaifan, in wanda ya samu ya shiga, she ya je garwaya da kwain nan, she ka gan kaman ya yi me, ya fara form, yanzu za a halce ka. So shi Allah ya ce mana cikin Qur'an, amshajin nabtali, mutum duka mixture ne, kaman concrete kake, akwai kasa ciki, akwai dutse ciki, akwai cement, sannan akwai ruwa, sannan aka gina ka. Daga sperm namijin, she kwai kuma na mace, da wannan sperm ya shiga, she ya je ya buga wannan kwai, she ya garwaya, amma kamin sperm nan ya shiga, bundin wannan sperm yana sunkewa ne. Ba haka ba da an haife ka kana da bundi. Ka gan ilimi ko? Knowledge is power. She jinin nan na wurin for 40 days, she ya yi kauri, wannan maniyin nan. She ya zama kaman jini mai kauri. Zan gwada maka, kaman yanda in ka yanka rago, jini ya zuba, ya take wani some hours, kaga ya yi kaman wagashi. To haka. For another 40 days, she wannan jinin, sperm nan da ya gama da wannan kwain nan, she ya zo ya zama tsoka, flesh, nama kawai ba kashi. Sa'an nan Allah, da another 40 days, she kaga ya fara form mutum, yana fitar da kunni, yana fitar da, lokacin mace ba ta jin komi tukuna, tana ji dai ta yi nauyi, to da Allah ya fura rai ciki, to yanzu sha abin ya fara form, she ka gan kamar tana jin kamar wani abu na kara cikinta. Qur'ani. Khalaqal insana min alaq. Wanga maniyin ga, in ya taba riganka, baka sallah da shi. In ya taba jikinka, she ka yi wanka. Ke kenan o, wannan maniyi nan ne ya zama Muhammadu. Wannan maniyi nan ne ya zama Ishaku. Wannan maniyi nan ne ya zama Fatima. Wannan maniyi nan ne ya zama Bature. Wannan maniyi nan ne ya zama bakin mutum. Wannan maniyi nan ne ya zama Balarabe. To menene kwalisanka? Lokacin kamin a yi ka, kai maniyi ne, kazanta. In ka taba rigan mutum bai sallah. In ka taba, in ya fita jikinka, sai ka yi wanka. To menene kwalisanka yau? Allah ya bari mun gane. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Yace ka karanta, ka gan duk wanda ka gan yana da karama duka, to Ubangijinka ya fi shi karama. Wanda ka gan yana da ɗaukaka cikin duniya duka, kana respect shi, kana kwana mai kasa saboda shi ne, to Allah ya fi shi. Allah ya kamata a kwana mai kasa, a yi mai ibada, ba mutum ba. Shi ya ce, allamal insana ma lam ya'lam. Alladhi allama bil qalam. Ya ce ka karanta da sunan Ubangijinka wanda ya fi karama, wanda ya sanar da mutum yadda zai yi amfani da alkalami, pen. Pen guda gudan ga ya yi destroy duniya duka cikin a minute. Haka pen guda gudan ga kuma zai ya gyara duniya duka. Ashe pen yana da vital role cikin rayuwar mutum. So she Bature kuma ya zo, bayan Kur'ani ya sauka, ya gwada maka ilimi, knowledge is power, al-ilmu quwwa. She Bature ya ce maka, you should know how to read and write. Alhali 1444 years today da Kur'ani ya zo, ya gwada maka ikra, ka karanta kenan o. She ce alkalam, ya zo kasa kuma gwada maka alkalami, yadda za ka karanta, yadda za ka rubuta. So shi duk gidan da suke talakawa ba komai, shi aka samu yara suka yi ilimi, shi ka gan gidan ya develop. Da ilimi shi ka gan gidan ya develop. Ku tambayi manya-manyan dakatira, doctors, nurses, engineers da sauransu. In ka duba da their origin su, asalin su gidan talakawa suka fito.
Amma da aka ba su knowledge, aka ba su ilimi, she suka zama manyan mutane, she gidansu kuma ya zama babban gida. Wai ilimi yana iya daga gidan da bai da pillars, amma jahilci, ignorance, yana rusar da gidan da ke da pillars. Nawa ne muka samu mutane masu kuɗi ba su kai yaransu su yi karatu ba, ba su kai yaransu school ba, to baban ya mutu, she kuɗin duka ya kare, suka zama talakawa. Domin in kana da kuɗi, kana da ilimi, iliminka na yana bari kana invest cikin kudinka. Amma in kana da kuɗi baka da ilimi, kai baka ka invest cikin kudinka. By 10 years, 20 years to come, kudinka na karewa ne. That is the knowledge, the power of knowledge. Saboda shi second power, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, shine quwwatul ilm. Mu duba yau, example, hustlers da suka je Europe da America da sauransu, wasu sun je ne su yi aikin ƙarfi, wasu kuma sun je da profession. To waɗanda suke da profession nan ba ku gani ba, even karatu kawai, mai shi ya samu yana gwadawa, to kowane shekara she a yanka mai tikiti she ya zo gida saboda ilimi. Amma wanda ya je hustling, yanzu zai nema kuɗin da zai zo, zai nema kuɗin ticket. Ya zo ya kai gida watakila $200 ke kotokun shi. Ilimi. Saboda shi wanga addini, addini ne na ilimi o. It's a religion of knowledge, wanga Islam. In baka da ilimi, kai kana yi dai ne. In wanga ya kawo nashi, shi ka doki ka sa. In wanga ya kawo nashi, shi ka doki ka sa. In wanga ya kawo nashi, shi ka doki ka sa. Shi ka ga abin ya yi maka da yawa, ya yi maka nauyi. Rana ɗaya shi ka je ka bar musulunci. Wai ka confuse because you have no knowledge about the religion. Islam is a religion of knowledge. Addinin musulunci addinin ilimi ne. Ka duba farkon sura, Suratul Alaq, Iqra, ina gwada maka yi karatu. Abin da yasa kuka ga muna wahala kenan. Abin da yasa kuka gan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummatu iqra walakin la taqra. Kana zaune ɗaya ne, wani malami ya zo ya zuga ka, ya yi maka magana da bai dace ba, yana maka kai dai kai naka ne, sami'na wa ata'na. Baka da ilimi, sai ka tashi ka je ka yi shirme. Kana tsammani kaman kai ma kana addini kenan, ashe ba addini kake yi ba. Domin wanga addini nake gaya muku, addini ne na ilimi. Saboda ya zama me? Ya zama ƙarfi ne, power. So shi da Annabi zai yi batun ilimi, ya ce, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Ka ji abin da ya ce maka ko? Wai neman ilimi farilla ne, wajibi ne, dole ne akan kowane musulmi, whether namiji ne ko na mace ne. To tunda Annabi ya ce maka dole, ashe in baka yin wanga addini da ilimi, inna wajadna aba'ana wa inna ala atharihim lamuqtadun, ashe ka wahala. Addinin ka ma bai haske. In baka wanga addini da ilimi, in kana cikin anna suna gan me baban ga ke yi ne. Domin Annabi ya bar mun gane, Allah ya ce mana cikin Quran, Suratul Anfal, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa." She ya sake quwwa na ya zama nakira, quwwan da zai dace ma kowane zamani. Quwwa na uku, the third power, shine me? Quwwatul mal. Shine monetary power. Ban ce military ba, money, kuɗi, wealth. Kudi kuma power ne. Yau cikin addinin mun ga akwai addini wanda yake kowa na iya yi, talaka na iya yi, mai kuɗi na iya yi. Sannan akwai wani addini na masu kuɗi kawai ne. Kaman zuwa Makka, kaman fidda zakka da sauransu.
Wannan ba mai yin shi face masu duban dabbobi ko? Ya duba dabbobi kuma yana karban albashin shi. Sayyidina Dawud, wanda ake ce ma David, yana yin dalu, kuma yana iya kama karfe, ba sa cikin wuta ba, ya malkwade shi. Annabi Musa ya duba dabbobi, saboda ya gaya maka kaman addinin kuma bai ya tafiya ba da kudi ba. Saboda shi aka ce wa aqimu salata wa atu zaka, ku yi sallah sannan ku ba da zakka. Da me ake ba da zakka? Kudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saurayin da ya zo yana bara, Annabi ya gan shi kaman wanga dai ya yi aiki musamman. Annabi ya kawo misali kaman mu ce 20 Ghana. Annabi ya ce, ka gan 20 Ghana ga, 10 Ghana ciki ka ci abinci, 10 Ghana ciki ka je ka sai gatari, ka shiga daji, ka je ka nemi itacen Allah da ya aje ba wani abu kai, wani bai tambayan ka wani dues. Ka je ka yanka, ka zo cikin gari ka sayar. Kuwatul mal. Ya so ban son ganka face kaman 2 months time. Gaskiya samarin nan sai ya ji nasihan Annabi. Ya je ya so wannan gatari, ya shiga daji. Yana ɗawo da itace, yana zuwa gari yana sayar. Har ya samu kansa, ya samu yana da kudi, ya sai ma kansa kaya sawa. Ya zo wurin Annabi, Annabi bai gane shi ba. Annabi ce, "Ke nawa?" Ce, "Annabi, ba gane ni ba, ni ne wanda na taba zuwa nan, ka yi mini nasiha, ka bani kudi kaza, ka ce yi kaza, to kan wannan nasihan ka nake." Annabi ce, "Wanga bai fi maka ba, da kana yawo kana bara, whether an baka ko ba baka ba, kai karamin mutum ne, baka da mutunci cikin mutane." Jama'a, kudi ya kamata mutum ya koyi aiki, hirfa, saboda ka samu kudi ka ciyar da iyalinka. Ji Bature wai money power. Addinin Musulunci bai hana business ba. Annabi da kanshi businessman ne, yana fito daga Makka ya je Syria, ya je business da kudi Nana Khadija. Saboda shi ya mutum zai zama ya ce kamar ya nace ma ibada kawai, shi cikin masallaci ne, daga da'awa sai da'awa, bai wani aiki. Mutane suna sa hannunka, ba ka iya faɗi musu gaskiya. In kullum kana depend kan mutane masu kudi unguwa, MPs unguwa, su zo suna baka, "Kai malam, kullum yi muna addu'a, za mu yi election, kullum yi muna addu'a, muna so mu win." To malam, kai baka da kima wurin kowa. Makarantar da malami kake gwada wannan, wallahi in ka organize shi da kyau, aiki ne Asabar da Ladi. Ba so musulmi ya je zama base kamar yadda Samaru da muke zama 24 hours. Sayyidina Umar ya taba iske samaruna biyu cikin masallaci suka yi sallah, Sayyidina Umar na gefe yana duban su. Da suka kare, she guda shi ya fita, she guda ya saura cikin masallaci, ya daga hannun shi yana addu'a. She Sayyidina Umar ya kusa da wannan bawan Allah, ya ce, "Me kake yi?" Wai, "Addu'a nake yi." Ya ce, "Ina dan wankan nan?" Wai ya wuce ya je aiki, shi ke zuwa yana dabara muna ci. Sayyidina Umar ce, "Ka fita masallaci kawai ka wuce, dan wankan nan ya fi ka alkhairi." Ashe mutum bai yiwuwa ka zama gida, ka ce kai malami ne, kana gida, kai mutane kake nema a sauke Yasin ko a karanta Yasin a ran. No, ya kamata ka nemi wani aiki saboda karamanka. Nan nake kawo shawara ma al'umma, wa khasatan du'at. In Allah ya yi maka dalili, Ka samu wani ƙasa kaɗan. Wanga shawara ne yanda za ka yi ka riƙa karamanka, domin waɗansu kwaɗayi ya bari yau wasu malumma, ba dukansu ba, ba kima. In ka gina wani self-contained ka, ka san ba inda za ka samu wani masdari dakhili, kuɗin abinci zai ta zuwa. She ka yi wani gaban, ka bar wani ƙasa gaban. She ka gina kaman chamber and hall, chamber and hall ko uku ne, ko fudu ne, ka sa mutanen haya. In kana so ya zama maka kuɗin abinci ne, kaka ce ka karɓi 2 years advance. Watakila mai shi bai ya biya. In 1 million, 2 million za ka karɓi kowane ɗaki, kowane wata, in ɗakuna uku ne 2 millions. Kana da nawa? Kana da 6 million, 6 million kowane wata. Balantana yanzu chamber and hall ya fi 2 million a month. Kaka ce kai ka gina kai za ka wala ciki, a'a, ya zo ya kai wani lokaci ko kuɗin fenti ba ka samu. So shi akwai dalili inda yake mutum ya yi business. Malami, cikin karatun da kake gwadawa, ka yi tsari mai kyau da za a biya kuɗin da zai kai da kai da iyalinka. Ai, gwada karatun ma aiki ne, amma zama ka zama gida, ka ce kai kana gira mutane su zo da addu'a, sa'an nan su zo su baka, she an yi suna, she an yi aure, sa'an nan ka ci, kana da problem, malam. Domin kuɗi abin nema ne. Sa'an nan yana cikin ƙarfi da aka ce mu tattalinsa, quwwatul badan, as-siha, ya zama mutum musulmi, kana da ƙarfi, kana da lafiya. Saboda shi Annabi ya ce, "Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if." Mu'mini wanda yake da ƙarfi, ba ƙarfi ka buga mutum ba, ƙarfin aiki, jimirin aiki da ibada, ka samu abincin kai da kanka, kana zuwa aiki, wai ya fi alkhairi wurin Allah daga mu'mini wanda yake very weak, musulmi mai kiwuya, kin wuya, bai so. To, wannan shi ya kawo muna wannan abu. Ya zama kuma kana da quwwatul badan, saboda shi addinin Musulunci ya hana shan giya, ya hana shan wi, ya hana shan cocaine, ya hana cin mushi, saboda ka zama kana da lafiya. A kan shi ne addinin Musulunci ya hana wanga abubuwa duka. In mun duba, mu duba unguwanmu, za a ga samari watakila da shi ne zai zama sababi gidansu ya yi arziki, amma giya da cocaine da tramol ya bari ya weak, bai ya yi komai. Bai kai 30 years ba, amma ya yi tsufa. Bai ya tuma gota. In ya tashi zai tafiya, bai ya tuma gota. Saboda ya sha guba, poison, su tramol, su wiwi, su cocaine. Ya sha abin ya weaken shi, yaron 20 years, in ka gan shi kamar 40 years. Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Kaga mu'mini mai ƙarfi, shi ya fi alkhairi ma wanga addini. Kuma shi ne mu'mini wanda Allah ya fi so daga mu'mini raunanne, ko da yana sallah. Allah ya fi so mu'mini mai sallah kuma mai bai shan giya. In ka gan shi, alhamdulillah, yana da haiba, yana da kwarjini. Ɗan'uwa, ka duba saboda shan giyan da kake yi, saboda cocaine da kake sha, saboda tramol da kake sha, saboda wiwi da kake sha, ka gan unguwanka ana shawara da kai, cikin familin ka ma ba shawara da kai. Duba ɗan'uwanka da ke kusa da kai, in Ba don wannan abubuwan da ya sa kanshi ba, da ya prosper cikin life shi, ka gan ba ya koma baya ba, yanzu yara ke wasa da shi. Saboda shi yana cikin power da Allah ya ce mu empower kanmu, mu zama muna da lafiya, muna cin abinci masu kyau, muna shan ruwa mai kyau. In ciyawa kuma ne za mu ci, ganye za mu ci, ya zama ne kontombire na wurin, ayoyo na wurin nan, kubewa na wurin da sauransu. Ba weed ba. Quwwatul iktisad, economic power. Nan saboda shi Allah ya yi magana, ya ce, "Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaitanu li rabbihi kafura." Duk wanda da suke spend ba su duban baya, mai shi ya rika 1000 Ghana cedi, ya sai da shi wani abu bai da kyau, bai da economics, bai economize rayuwan shi. Ka ga yaro ya rika 1000 Ghana, ya sayi waɗansu jeans an yayyage, ba wawa ke gaba. Ya sayi wani abu da bai da amfani. Mutum ya rika 1000 cedi ya kira friends shi su shiga chop bar su ci duka rana ɗaya. So shi duk wanda yana da economics cikin rayuwan shi, wallahi yana tafiya gaba ne. Komai za ka sai, ka sai shi daidai. Kaka buɗe hannunka just like that kana bayarwa, kuma kaka zama mai rowa. Jama'a, yau muka duba aurenmu da muke yi, wa khasatan ta unguwan yaranmu mata. Yau ne mace za ta yi aure, miji ya tambaye ta kaman ba, nawa za ki karbe ni sadaki? Na karbe ka 100 million. 100 million, miji ya yarda ya baki 100 million. Saboda baki san economics ba, kin kwashe 100 million nan duka, kin je kin sayi zanni da takalmi da menene duka to match. 100 million duka kin je kin baza. Sa'annan kin je kin sayi wadansu kaya wai za ki fito ɗaya, biyu, uku, hudu. Saboda baki san yadda za ki economize rayuwanki ba, gidan aure za ki je nan, kin bata kudin nan duka. Sa'an nan kin fito ɗaya, kin fito biyu, kin fito uku, kin fito fudu. Kayan kuma ba ki sa kuma bayan kin aure an sa miki suna. Ai wanga ba ta da kaya, kayan aurenta take sawa. Mu duba kudin da kuma muke yanka yayi. Ashe da kudin ma ya yi muna wani business. Mu duba gidajenmu, in kika ciro cupboard ki ko kuwa wardrobe ki, duba yayin Salama, Ishaku da wane ne da kika yi duka, kina iya sawa kuma ba ki iya sawa. In kin sa an sa ki suna, kaman ba ki da kayan sawa she yayin wace. To me yasa za ki dami kanki? Wanga kudin da kika charge 100 million aka baki, in ni ne, da sai in cire 3,000 ciki, ya saura 7,000, ba 100,000 ba, ya saura 7,000, shan je in bude account in sa ciki. Domin ba ko da yaushe ne muka je gidan aure muna samun abin da muke nema ba. Akwai wani lokaci mace ta shiga gidan aure, wata ɗaya, wata biyu, mijin ya fara broke. Talauci ya fara zuwa mishi. Allah ya fara jarabtan shi. Watakila aikin shi ya bata. In yana aikin government ne, in yana samun wani abu, watakila abin ya stop. In yana aikin kanshi ne, fitting ne, ko mason ne, watakila aiki ya stop. Ashe da kiya ki doki wanga kudin nan 70 million, 7,000 na kiya ki fara shi business, kuna support juna kamin wuri yayi. Amma kin kwashe duka kin sayi zanni, kin kwashe duka kin yi da shi party, kin kwashe duka kin yi da shi program. Yanzu kin je gidan aure kuna wahala. Kun ga inda ya kamata mu gwada ma yaran mu iktisadi, bi ma'ana economics cikin aurensu. Mu duba da kowane yaro duka yana da susu box.
In an ba shi 5 Ghana, in ya ci 2 Ghana, sai ya je ya sa 3 Ghana cikin box. Kamin ranar sallah, sai ya fito da box nan ya samu kuɗi da yawa. Ashe lokacin nan muna gwada ma yara yadda za su economize kuɗin da za mu ta ba su. Amma mu duba yau, yaro bai karban 5 cedi, yana karban 20 cedi. In ya ci 10 cedi, sai ya doki 10 cedi na ya je games, ya je buga game. Mun badala mu gwada ma yara yadda za su tara kuɗi, su economize life su, yanzu muna gwada musu yadda za su buga caca. Yaro yanzu bai san abin da ake kira susu box ba. Ashe lokacin nan da yara ke susun nan, ashe lokacin muna gwada musu rayuwansu kenan, yanda za su yi iktisadi, in ya ci kaɗan, ya aje kaɗan. Yau ba mu ga yadda muke wahala ba. Yau ya zo ya kai ma saboda ba mu gwada ma yara yadda ake tara kuɗi ba. In abokan arzikinku, in ya ba diyanka kuɗi daga waje, "Oh yaro, wanga diyan aboki na kenan, ko diyan abuya na kenan, karɓi wanga 5 cedi ba." Yaro ya zo gida bai gwadawa, sai ya ɓoye. Ya je ya buga games, ya buga caca. Sai ka ga mai shi ya ganka washe gari. Oh, ko na gode bai faɗi ba, sai ya je ya ce kamar wani jiya ma na ba diyan shi wani arziki o, amma ya gani ma ko godiya bai mini ba. Jama'a, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wannan quwwan nan, quwwatul iktisadi. Mu duba party da muke yi, birthday. Mu duba birthday da muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada muna the best birthday. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai Annabi, in ya kai ranar haifuwanka me kake? Ya ce na azumi. Saboda Allah, wa zai yi azumi, budewan azumin shi ya ci restaurants duka? Ashe Annabi na gaya ma ni da kai, kamar in ya kai ranar haifuwanka kai, badalan ka je ka sai cake, ka sai wuka, cake da zai kai 50 million na wasu, diyanka ya samu 6 years, ka je ka sai cake, gashi yanzu birthday nan ma yana damun wadansu al'ummanmu, mutanenmu Ghanaians musulmai daga Turai. Domin diyanka ya je birthday wani, an je babban five star aka je aka yi, ya ci ya sha, ya samu gift. Ke kuwa ɗan wana ne, kowane yaushe aka kai aiki, dollars ka nan kana kidaye ka zo ka gina wani gida, sai diyanka ya je birthday wani, shi ya batarar da kuɗi, aka yi shi babban hotel, cake na da girma yana da tsada dollars. Sai diyanka na force ka yanzu wai ka je ka yi mishi birthday. Ka gan abin da muka kawo ma kanmu. Annabi ya economize rayuwarmu. An tambaye Annabi lokacin me yasa kake azumi ranar Litani, ya ce ranar haifuwa na kenan. Ashe Annabi na gama ni da kai, in ya kai haifuwanka kai ma ka yi azumi, ba ka je ka sai cake ba. Mu tashi mu aje waɗanga abubuwa duka. Mu kuwa ne in an ce kamar za a yi wani abin da za a rufe asiri kan school fees da sauransu, ba mu da kuɗi. Ya za ka samu kuɗi kana barnatar da kuɗinka? Cikin kuwa, power da Allah ya ce mu yi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, quwwatu shakhsiyya, Islamic identity. Ka mike ka bi kan hanyar da addinin Musulunci ya ce maka bi kai. Magananka, rayuwanka duka ya zama kana da Islamic identity. Quwwatu shakhsiyya. Yau mutum saboda wani abu kankani musulmi yana ya sayar da mutuncin shi, ya sayar da addinin shi. Alhali Allah ya baka haiba ne da Musulunci. Allah ya baka karama da Musulunci. Identity ka kamar musulmi shi zai bayyana tsakanin kai da anna kamar ba daidai kuke ba. Wannan ma kuwa ne. Duk wanda zai duba maganan ga da zan faɗi, in yayi kana duban programs da anna ke yi, ko da yaushe akwai musulmi ko musulma, in dai musulmi ya sa three pieces, ko kuwa musulman in ta sa riga hijab tana wurin, sai ka gan camera na kanta ne ko da yaushe.
A gwada maka kaman taruwan mun ga ya cika, har musulmai na ciki. Islamic identity. Shakhsiya. Ba gan yau anna sun rena mu ba, saboda ba mu gwada musu shakhsiyatul islamiyya. Ba mu bin kan lamu. Ko da yaushe muna so mu doko na annan nan mu sa cikin namu. Birthday, a sai cake, a yanka cake, ina ya fito? Ba musulmi ya kawo ba. Wanda Allah ya ba kai musulmi shine ka yi azumi ranar haifuwanka, ka gode ma Allah. Da ka doki na annan nan, baka gan kaman baka da kima cikinsu kuma ba. Ka bar identity ka. Za a yi aure, wai shi a yanka cake. Kun kuka fahimci, ka je ka karanta menene sababin yanka cake. Da ba cake ba ne, bread ne ake karya shi haka ranar aure. Ma'anan shi kaman ba, mata nan nan menene ne? Virgin ne. To yanka cake na gwada kaman ni na santa mace. Je ka read history. Ranar aure cake da ake yankawa, ma'anan shi kenan, mata nan nan virgin te, bata taba ganin mace, namiji ba. To yanka wannan na gwada yau ne ni na yi me, yau ne na santa mace. Ba ku sani ba. So shi ko me mutum zai yi duka, in dai akwai hankali, cikakken hankali, ya kamata ya karanta, ya yi research, ya gane me wannan, sa'an nan ya shiga ciki, ya shiga ko bai shiga fita. Kuwwatu shakhsiya. Da muka bar kuwwatu shakhsiya, shakhsiyan musuluncinmu, ba gan kaman anna sun rena mu ba. Wane ne anne ya shiga zongo, ya zo yana yi ma zongo magana? Wai addinin musuluncin ku nan ya kiya a yi fada. Addinin musuluncin ku nan bai son barna. Addinin musuluncin ku nan yana son peace. Wane ne anne zai gaya maka inda ka saya kan shakhsiya, identity ka as a Muslim? So shi ka saya kan identity, shakhsiyanka, kuma yana gwada karfinka. Sa'an nan na karshe, muna da quwwatul i'lam. Media is a power. Media. Kamar yadda muke zaune muna ji An-Nujum television online. Ya kamata musulmai mu kuma muna da medias mu da yawa, domin power ne inda za mu yi mu jefa muryar mu ya je nisa. Yanzu dai alhamdulillah muna da dai su, muna da waɗanda suke online, muna da waɗanda kuma suke direct live. Amma har yanzu ba mu kare ba. Cikin waɗannan medias mu, mu sami journalist mu da suke zuwa suna kawo muna labari. In kun duba, kowane abu musulmi ya yi cikin duniya duka, to an ta kawo haka nan te shekaru aro-aro, ana rufe. Amma musulmi ya yi wani abun kirki, da an kawo yau ya kare, ba kawo kuma. To ashe mu muna da shi, she muna wayarwa. Yau mu duba Ghana nan, always in ya kai kamar Independence Day, annan na ake yawo ana interviews. Wani irin karuwa suka yi ma Ghana? Saboda mu ba mu da media. So shi ayyukan da muka yi duka yana boye. Manya-manyan professors mu suna boye. Mu duba sojojin Ghana. In ya kai Independence Day, su Ala Adjetey da sauransu ake kawo. Alhali kakanninmu daga Fulani da Zabarma da Kado da Bacambe da Kwatakwali da Mosi da sauransu, Busanga da menene, su ne tsofaffin sojojin da suka fight lokacin Nkrumah, Ghana nan. Ina history su? Wa zai fito da su? Saboda ba mu da media, dukansu ya ɓoye. So shi yana cikin kuwan da aka ce mu yi idadi, shine kuwwatu me? Kuwwatu al-i'lam, media. Media is a power. So shi muka duba, Annujum Online TV, muna da Baina TV, muna da su dai da yawa. In mun zo ta radio, muna kamar Marhaba, muna da Radio Universe. In ka je su Kumasi, suna da Zuriya, suna da su kuma, amma har wa yau muna need, even ma cikin masallatayyanmu muna need wani abu kamar television da zai zo in kana hutuba yana zuwa direct. Ya kamata. So shi jama'a, kuwatin nan da aka ce mu yi idadin shi kenan. Amma Turawa sun doki, she su zo wai za su empower youth mu. Empowerment da ba akida ciki ba empowerment ba ne. Ko yaya mutum ya samu ilimi bai yarda da Allah ba, to ya doki wannan ilimi ya yi sata. Me kuke gani yau? Kowane ilimi, kowane aiki mutum ya koyi yana samun kuɗi ba akida ciki, wannan samun kuɗi nan darga ya zo ciki. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya dogara kan Allah, wallahi aikin hukuma, ko soja ne ko police ne, to shi zai kare ne ya cire rigan su ya ba su, ba su za su cire. In ka ga an cire mutum riga duka, to ya yi lack of akida, imanin shi da Allah, tsoron Allah shi bai da ƙarfi. So shi jama'a, cikin Suratul Anfal ciki ne Islam and what? Human empowerment. Al-Islam wa tamkin al-bashari. So shi duk wanda zai ce kaman a'a, wanga aikin anna ne, ba gaskiya ba ne. Domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama kaman da aka tambaye Annabi, Allah ya ce, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa." Allah ya ce ku yi gwadogwadon ƙarfi ma annan saboda ku sorotar da su. Wa ma hiya al-quwwa al-mazkura fil aya? Wani kuwa ne, wani power ne aka ce? Shi Annabi ya ce al-quwwatu ar-rami. Wannan power da ake nufi na shine jefa mashi. Batun sha'anin yaki. Me yasa Annabi ya kawo yaki wurin? Ya kawo quwwatul askariya. Annabi ya kawo quwwatul askariya domin lokacin anna na so su kare da musulunci. She Annabi ya ce a yi idadin kuwa askariya, kowa ya koyi yadda ake hawan masi, ake jefa masi, wa min ribatil khayl, da kuma dawakai a ɗaure su saboda a training su saboda yaki. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, saboda ku tsoratar da makiyan Allah da makiyanku. To lokacin she zama quwwatul askariya, amma she kuwa ne zama quwwatan, quwwatul askariya wa quwwatul madaniya. Saboda shine Allah ya yi wannan kuwa nakira, ya buɗe shi saboda ya dace da kowane zamani, domin wanga addini, addinin jiya ne, addinin yau ne, addinin gobe ne, har ta tashin alkiyama. Addini ne yana dace da kowane zamani. Addinin marin, addini ne wanda yake da laushi, yana dace da in kana garin anna ne, yana dace, kana garin musulmai ne, yana gare, kana Europe ne, to wanga addini yanda za ka yi idadi kowa. To mun ya mu kawo kuma kuwatul askariya cikin kuwatul madaniya. Shine me? Yau ya kamata musulmai mu samu ƙarfi cikin military, cikin migration ne, cikin soja ne, cikin police ne, cikin prisons ne, cikin menene ya kamata muna kawo. Amma wani kuwa ya za mu yi? She mu samu yaranmu mu tara su, su je school har su samu me? Su samu babban digiri. Kuma ga addinin su kuma na da ƙarfi. She mu ce kai soja ya kamata ka te. Da ya je soja yana fito captain. Domin mun ce za mu yi askariya, mu bai yi, ba garin askariya ba ne. She mu sa yaranmu cikin sojojin nan su taimaki gari, kuma a gan kiman musulunci. Ko ina ka je duka, ka je Pema Camp ne, an ce maka kaza. Na tuna na je graduation wani diyan dan wana da three pieces na daga Michel Camp. An bari muka zama waje, domin wanda ke gaban nan an ne ni, Shi bai san kima na ba, amma inda musulmi ke gaban, ya ce in shiga cikin auditorium nan da kanshi. Waje muka saya. To akwai sai suna kira manyan su suna shiga, in suka gan Osafo sai ya shiga, sai mu muna zaune waje. Wannan ya kare. Na je airport, zan ba ku misalin yaranmu kuma, so muke son ko ina yaranmu su shiga. Mu je mu rake waɗansu mutanenmu, shi aka ce passengers kadai za su shiga. She ina saye, da ina saye, she akwai wani saurayi, ashe musulmi ne, kuma ya sani ban san shi ba. Yana zuwa Madina Islamic School ko Saturday and Sunday, yana sallah daga babban masallacinmu. She ce, "Sheikh, Allah ka shigo ka wuce, yayi wani ka zai tafiya." Na ce, "Mutumi na wai kai ka zo ka wuce." To irin wannan ba mu samu ƙarfi wurin ba. To haka ya kamata kowane sector duka muna da mutanenmu, whether military, migration, customs da sauransu duka, amma ka su shiga wurin nan ba certificate. Saboda shi mu yi tattali ne wannan kowa, mu bar yaran mu su je har digiri. In ya shiga sojan nan, in an gan shi an ganga musulmi, kuma ya zama captain. Sau shi wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Mu yi gwargwado tattalin gwargwadonmu na ƙarfi, mu yi mu sai kan kafafuwanmu, ko ina duka muna ya shiga. Wannan Allah ya ba mu. Za mu ce nan za mu saya da magana mu. Allah sa mu dace. Amma mu san kaman a yi tattali tamkin mutane, al'umman annabi su sai kan kafafuwansu, sawa'un akidansu ne, sawa'un kudinsu ne, sawa'un wurin iktisadi ne, sawa'un wurin ilimi ne, sawa'un wurin identity ne, sawa'un wurin media ne, ya kamata duka muna da shi, domin addininmu ya ba mu wannan dama. Allah muke roka ya ƙarfafa wanga addini. Allah muke roka ya ƙarfafa musulmi ko ina yake. Muna roka al'umman annabi, yaranmu da suke kasan waje ko ina, waɗanda suke suna neman takarda ne, Allah kai musu dalili. Waɗanda suke school suke yin ko makarantar ne, Allah kai musu dalili. Waɗanda suke gida kuma, mun roke ya kai Allah. Waɗanda suke fama za su rubuta exams ko suna zuwa school su ko suna zuwa makaranta, Allah kai musu tamkini. Allah ka sa addinin musulunci ya samu matsayi. Allah ka sa addinin musulunci ya samu matsayi. Sannan ba mu mantawa ma waɗanda kuma suke zuwa suna dabara, engineers mu kamar Yusuf Tu da sauran ɗan wanshi da suke nan suna muna dabara. Allah ka sa aikin su ya je gaba, inda ba mu sammani ba Allah ka kai su wurin. Sa'annan wanda suke su ne manyan annujum, Malam Khalid, wanda suka zo su ne suka zo suka asasa wannan, Khalid Abdulaziz, Rashid Abdulaziz, Armiyahu Abdulaziz, da babansu da kansa Abdulaziz da kanshi Harun, da uwansu da kuma ‘yar uwansu, dukkansu muna rokan Allah, Allah ya sa su ci gaba. Abin da zai zo ya kawo muna cikas, Allah ka muna nisa. Sannan ina roko kuma familin nan na Ladan, Allah ka kiyaye su. Malaminmu Malam Abdallah Shu'aib Ture, wanda yake ci ne chief imamun Madina, Allah ka ja zamanin shi. Malaminmu kuma Malam Sasa, Allah ka zama da shi lafiya. Sannan sarkin Madina duka, Baba Alhaji Sa'id, Allah ka zama da shi lafiya, Allah ka sa sarautar shi je gaba. Sa'an nan uwansa kuma sista na, Allah ka ba ta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.